Da ya maganan bidiyon da muka ji wani bawan Allah Ya ce Nana Aisha, kuna zagin Nana Aisha, a hannunta manzo Allah ya rasu, Akan cinyanta.
Yanzu ne. Alaihi salam. Ya rasu.
Ya ce babu zagin da za ka yi wa Allah da za ka yi wa annabi irin ka ce Allah bai iya zaɓa wa annabi mata na gari ba.
Mata ba.
In ji wani basalafi.
Kun ji ba salafi. Amma alhamdulillah, an sake samu a salafiyan wanda sun ji kishin manzan Allah ya motsa a ransu.
Gaskiya ne.
Ɗazu muke ganin ɗaya daga cikin profesan su, Abdallah Pakistan, ya ce ba yanda za a yi wani ya gamsar da shi wai iyayen annabi ya zage su, ya ce bai san wannan magana ba. Allahumma.
Gaskiya ne.
Ya ce babu wannan maganar. Ya ce iyayen annabi, dan na yabi iyayen annabi wai ka ce wai na kauce wa salaf. Ya ce ko khalaf ne, ban kauce ma kowa ba, akan daidai nake.
Ga Musa Yusuf akwai.
Ga kuma abokinmu Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi ma ya fito ya nuna jarumta akan iyayen manzan Allah, sabanin wani mutumi wanda kwanaki ya fito ya yabi iyayen manzan Allah, aka hau masa karnukan karnuka, ya ce a ya dawo ya janye, wai shi ya janye yaban iyayen manzan Allah.
Maulana Abuwa, har wannan da muke jayayya da shi a wannan wanda yawa profesa rashin kunyan nan. Kasumu Gashuwa.
Ok, Hotoro.
A Gashuwa.
Gashuwa.
To shi ma yana da, na ji maganansa, shi ma ya ce bai yadda hadisin nan na iyayen annabi suna wuta ba. Ya yi bayani, lallai ina da bayanansa.
Allahu akbar. Mu sake ce Allahu akbar. Wannan yana maka cewa mas'alan iyayen manzan Allah ba mas'alan mu ba ne mu yan dariƙa. Kada a ruɗe ka da sunan kai kana da'awar izala ko kana ƙungiyan salafiyya, wai sai a koya maka zagin iyayen annabi, a ce maka wannan shine ƙungiya Ko shine sunna.
ko sunna.
Dr. Abubakar Gumi, Ahmad Abubakar Gumi kai, Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ce shi bai ga menene abun burgewa ba wani ya taso ya zagi iyayen annabi, mai amfaninta? Za a tambaye ka a kabari makoman iyayen manzan Allah? Za a tambaye ka?
Amma in ya
Amma fa za a tambaye ka fa annabi Muhammadu. In dai baka san girman iyayensa ba, wallahi kana ganin sa aibata shi zaka yi. Wannan hadisi da ke ta'aliki zan a maganan Sheikh Junaid, yadda kuka ga a karatun na ya kasu kashi uku, yau kun gani hadisi ɗaya ne aka ɗauka, shine hadisin inna abi wa abaka finnar, Wanda shi ma ya zo mana ne kawai afwal khatir, abu ne wanda babu wani isti'idadi tammi.
Mu gama isti'abi.
Duk da cikin uzuran da ake ciki, sai muka ga wajibinmu ne mu tashi mu ba da kariya wa iyayen annabi Muhammad. Amma wannan hadisin inna abi wa abaka finnari, al-Imam Muslim shi ya rawaice shi a cikin sahihinsa, Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaice wannan hadisin inna abi wa abaka finnar. Wannan hadisin da al-Imam Muslim ya rawaita, yan uwa, ya rawaice shi ne daga wannan marwaicinsa Sabitul Bunani, Hammadu ibn Salama, shi kuma zuwa ga Sabitul Bunani, shi kuma Hammadu ibn Salama. Hadisin nan da al-Imam Muslim ya rawaita, masana hadisi sun yi magana kan ilimin isnadin, domin akwai ilmin riwaya da ilmin diraya. A fannin abin da ya shafi ilmin riwaya, sun tafi akan cewa Imam Muslim bai taɓa rawaito wani hadisi daga Hammadu ibn Salama wanda ta dangana zuwa ga Sayyidina Anas ibn Malikin ba a cikin usul duka duka bai rawaito ba, sai dai ya rawaito kamar yadda ya rawaito wannan hadisai ne wanda suke ba a cikin usul ba. Domin Hammadu ibn Salama, yadda aka ce ya samu wani abu a cikin hankalinsa ƙarshen rayuwarsa, kuma Allah ya jarabce shi da wani khadimi wanda yake mai canza lafazin manzan Allah.
Wai yanzu lalacewan al'umma ya kai sai an zo ana faɗa muku wai iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne ko
Wallahi tallahi, wannan ƙarshen rashin ima. Kun gane me yake faɗa? Yanzu ya kai musulmai, wai tsakanin musulmai ne suke tattaunawa wai iyayen annabi. Wai ana ƙoƙarin ana kana gudu kana ana rarumo kawai sai ka kai. Dan Allah ku kaddara yanzu Kirista, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mana ba ya zo ya cece mu kar mu faɗa wuta ba ne mu shiga aljanna? Dala yanzu sai Kirista ya zo sai ya ce maka, yanzu annabin nan naka da kace zai cece ka, zai sa ka aljanna in ka bi shi, kana ganin bai iya sa iyayensa a aljanna? Malam, ku saurara, ku saurara yancan baya. Malam da kake surutu, maganan iyayen annabi ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Kirista sai ya tambaye ka, sai ya ce maka, kana ganin annabin da bai iya sa mahaifinsa da mahaifiyarsa a cikin aljanna ba, kai zai saka? Wani amsa zaka ba Kirista?
A hankalce mantiqiyan kai ka san dan Allah kai ne a baka bu kullun a ce ba aljanna ba, in baka cewan ga wani gida an gina, amma duk mutanen garin nan an turo musu halaka, za su halaka, amma duk wanda ya shiga wancan gidan, duk wanda ya shiga wancan gidan misali ya tsira. Kawai sai ka kada kana kallon mutane, wane shiga, wane shiga, na yi murna da na ganka, amma ga tsohonka da tsohuwanka kuma kana kallon su ba za su shiga ba. Hankalinka lafiya lau? Wannan hadisin ruwan bagaja ne jama'a. In an karanta ku ce iskanci ne, ƙarya ne, ku da shi ku shige. Wannan hadisin ba mai karanta shi iska wanda in ka karanta shi a zahiri ka dora shi akan Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina, kai dan iska ne wallahi, kai dan iska ne kowaye. Wannan yaqinan haka abin yake. Ta yi maka zafi ka hararo wanda duk zaka hararo, ka hararo wanda aka hararo. Mun zaɓi iyayen annabi akan kowa, mun zaɓi Sayyidina Abdullahi akan kowa, mun zaɓi Sayyidatuna Amina akan kowa. Kuma wallahi ku ji dalilin da yasa su al-Imamu Muslim su kansu muna musu uzuri cewa ɗayan abu biyu, kamar yadda Shehu Junaid ya faɗa, bai san cewa la'anannu za su zo bayan sa su yi aiki da hadisin nan ba, suna kafirta iyayen annabi. Abu na biyu shine al-Imamu Muslim tunda ai ba masumi bane, hujjar da za a bayyana masa na cewa wannan hadisin ba iyayen annabi ake nufi ba, ba kuma daidai bane, hujja ta zo masa ya ƙi ya karɓa. Da hujja ta zo wa al-Imamu Muslim ya ƙi ya karɓa, za mu ce Muslim ba mu yadda ba, Allah bai turo mana kai ka kafirta iyayen annabi ba. Za mu ja layi, za mu ja layi, za mu ja layi tsakanin annabi da Muslim shekara 200, 200 ya rawaito daga wane daga wane, tsakanin annabi karni biyu, ya fi ma 200. Kawai a zo ana kafirta iyayen annabi, ka gaya mana ka kasa kawo aya ko wani hadisi guda ɗaya, a zo ana kafirta iyayen annabi.
Wace kunya ta himin a ce ubana na nesa gare ni yana
To yanzu kai wannan tsinannen tsoho ga falalle Lukuwa, ka gaya mana kai kuma ubanka da uwarka suna ina? Lukuwa, ka gaya mana da uwarka da ubanka, tsinanne ga falalle, su suna ina? Ɗan uwa, a mana sharing, a mana reposting domin mu faɗakar da wannan tsinannen tsohon ɗan wuta. Eh, wai bai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muku kuka dage sai kun kai iyayensa wuta ne? Wanda mummunan abu manzon Allah sallallahu ya muku da kuka dage sai kun kai iyayen shi wuta, tare da dukkan ɗimbin malaman da suka yi maganganu a cikin cewa iyayen manzon Allah sallallahu ‘yan aljanna ne, sun tsira, min ahalil fatrati, kamar yadda ayan Alƙur'ani ta ambata mana, wa makon namu azzibina ta nab'atha rasula, ba za mu azabtar da mutum ba sai mun aika mishi manzo. Su kuma suna cikin ahalul fatra. Malamai sun yi bayani, su Imamu Suyuti duk sun yi bayanin nan, an gane ko? Duk sun yi bayanin nan. Ba za to kana nufin Allah zai yi zalunci kenan? Wanda manzon aka aika wa iya manzon Allah sallallahu alaihi ba su yi imani ba, wanda manzon ne? Kuma a tarihi ya tabbatar da cewa ma suna tafiya akan addinin Annabi Ibrahim a hakan ma. To sannan wannan hadisi da kuke kawowa, inda abiyu a baka finnar, sai ku ce iyayen annabi suna wuta. Shi fa baba ma yayi magana hadisin, amma ya aka ake haɗawa da haddasa da tunan Amina? Eh, tabbatar dai ana dai kin manzon Allah ne. Shi hadisin inda abi ya ce babana, sai ya ce wa Yahudan abaka. To amma ya aka ake cewa iyayen annabi hadda Amina ake haɗawa da ita? Hadisin ya ce hadda ita. Kuma malamai akwai wasu fahimtar da suka ce Abu Lahabi baban manzon Allah ne, ana kiran ɗan uwan baba da abi, kuma shi ya fi cancanta tun daga nassi ya tabbatar da cewa Abu Lahabi ɗan wuta ne. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma aghni anhu malu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab. Amma da ke ku tsinannu ne, wulaƙantattu, kun dage. To yanzu misali kuna faɗin wannan ne, kuna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗi da faɗin wannan maganar iyayensa ‘yan wuta ne? Kuna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗi? Kuna nufin mu masoya manzo Allah za mu ji daɗi? To yanzu misali da kuke cewa kuke zagin masussuka, kuke zagin masussuka, masussuka ku kuke ƙarfafa mishi da awarsa. Yanzu idan masussuka ya dogara da wannan hadisin ya ce shi ne madogararsa ta yaƙin Bukhari da Muslim, da hadisin da kuke kawo cewa Annabi ya yi fitsari a tsaye, da dukkan hadisan da kuke kawowa na ɓatanci ga Annabi a Bukhari da Muslim, idan masussuka ya riƙe su ya ce su ne madogararsa, Su ne dalilinsa na yaƙin Bukhari da Muslim. Akwai wanda ya isa ya ce ba haka ba? Akwai wata shari'a da za a je a kada shi? Duk duniya babu wanda yake ƙarfafa wa masussuka da awarsa saboda ku Wahabiyawa. Yanzu mu je wannan hadisin, bai amfanin kawo shi? Eh, kai fasiki lukuwa, me amfanin kawo wannan hadisin? Zai ƙari mutum a imani? Zai tsarkake wa mutum zuciya? A'a, sai dai ya rage wa mutum imani, sai dai ya lalata wa mutum zuciya. Sannan idan ba mu aiki da wannan hadisin ba, ba mu san shi ba kwata-kwata a addinin Musulunci, in muka ji Allah zai tambaye mu? Eh, Allah zai tambaye mu cewa ba mu aiki da wannan hadisin ba? Eh, kai, Bukhari da Muslim fa, ko babu su za ka yi addini ka tafi aljanna wallahi. Ko ba Bukhari da Muslim za ka yi addini ka tafi a aljanna, Allah ya karɓi addinin da kai, ya karɓi musuluncinka, ko ba Bukhari da Muslim. Ba maganar wannan hadisin da kuke kawowa ba. Ko ya inganta, in ba kai aiki da shi ba, ba kai laifi ba, kuma musuluncinka ingantacce ne. Iyakar Muwaɗɗa Malik ta ishe ka kai ibada ka tafi aljanna. Me za ku dage? Mun ce ba ma so, babu da buƙata. Kuma hadisin da ya ce inna abi wa abaka, ya ce babana Abdullahi, ya faɗi suna, me yasa kuke kama sunan? Eh, to wallahi in kun kawo aibin Annabi sau miliyan, sai mun baje wannan aibin da kuka kawo sau miliyan. Malamai da yawa suna nan, irin su Imamu Sayudi, suna fahimtar iyayen Annabi sun tsira, 'yan aljanna ne. Yau da a ce babu wani malami da yake da wannan fahimtar, sai ku yi ta kawo taku. Amma in kuna son Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun da aka samu malaman da suke da dalilinsu ga ayar Ƙur'ani, sai ku kawo wani hadisin banza. Wani hadisin banza za ku kawo mana ga ayar Alƙur'ani? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu azabtar da mutum ba sai mun aiko masa da manzo, ya zo masa da saƙon mu bai imani ba. Ku gaya mana waye ya kai wa iyayen manzo Allah saƙo ba su imani ba? Sun rayu ne, ahlul fatra ne, ba su ba da waɗanda suka rayu a wannan lokacin ba su da laifi a gurin Allah. Amma kun dage sai kun zagi Annabi, sai kun zagi iyayen Annabi, sai kun bakanta wa Annabi, sai kun bakanta wa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da za mu ce muku lukuwa, sai dai Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa, Allah ya isa tsakaninmu da ku.